بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yau masu kallon Afirka TV 3 a duk inda kuke faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin naku mai tarin albarka, wato Tarbiyya ta Gari Jari. Shirin da muke tattauna kan hanyoyi da matakai da ya kamata mu bi domin tarbiyyantar da yaranmu tarbiyya ingantacciya, tarbiyya irin ta addinin musulunci. A cikin wannan shirin mata tare da malam wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, malami ko masani akan harkar zamantakewa da kuma tarbiyya. Malama, sake maka maraba a cikin shirin Tarbiyya ta Gari.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, tattauna kai mu har zuwa ga matakin yara wanda suka tasa, wanda muke bayani a baya, 7 1, 7 na biyu, 7 har na uku. Wato yara suka fara balaga kenan, suka fara fitar da waɗansu halaye da waɗansu ɗabi'u, wanda a yau za mu ɗauki ɗabi'un na malam ɗaya bayan ɗaya domin tattauna a kansu da kuma yadda ya kamata a bi domin magance su. A baya malam ka yi magana akan asali na tarbiyya, ko kuma yadda ake gina tarbiyya, ka fara da abin da ya shafi addu'a, wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi ke tarbiyyanta da 'ya'ya ba mu ba, mutum kawai yana ɗaukan asbab ne. Daga cikin malam akwai wata baiwar Allah aka ce wasu sun kawo mata ziyara gida, ta gayyace su kamar buɗe baki haka. Ana zuwa ana cikin cin abinci lokacin sallah yayi, aka yaran gidan gaba ɗaya mata sun ɗauki hijabi sun shiga ɗaki sun fara sallah, mazan sun tattare nasu sun kama hanyar masallaci. So da suka ziyara sai suna jin mamaki, wani irin tarbiyya ne, kamar an buga ƙararrawa kawai lokaci yayi kawai kowa ya kama ya san abin da ya kamata a wani lokacin. To bayan an tafi sai suke tambayan mahaifiyan wai ya aka yi, me sirrin wannan abun, yadda sallah ta shiga jikin yaran haka ƙwarai da gaske. Sai take ce kullum abin take karanta da ta sallah, rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati. Nan wala ayyada mana abin da ka faɗa na addu'a da ya kamata mutane a riƙe. Ma za mu ɗan yi waiwaye akan abin da ya shafi addu'a, daga nan sai mu ɗaura akan halaye da kuma ɗabi'u da murahakan suke.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. To kamar yadda na faɗa cewa Allah shine mai komai.
Na'am.
Gyara halin mutum yana hannun Allah. Amma muna riƙo ne da sababi.
Na'am.
To dole sai mun haɗa da roƙon Allah kuma mu yi ikhlasi wajen roƙon Allah ɗin.
Na'am.
Ba sai yaro ya lalace sai ya zo ana addu'a ya shiryu ba.
Subhanallah.
Tun kafin ma ya kai ga hakan za a dinga addu'ar Allah ya sa ya zama nagartacce, ya sa ya zama mai amfani, ya sa ya zama kaza.
Na'am.
Duk mafiya waɗanda za ka ga sun maka waya sun ta cewa ka taimaka musu da addu'a kan 'ya'yansu, lalacewa suka yi. Da haka addu'an bayan sun lalace ne su shiryu. Ba addu'an suna gyararru ne Allah ya ƙara musu gyaruwa, ko kuma a'a ba a gama wani mummunan abu tare da su ba, amma an ɗora su a hanya ne mai kyau ake roƙon Allah ya sa su dawwama, ko kuma suna da hali mai kyau ɗin a ce bari a yi musu addu'a Allah sa wannan halin ya bi su ya zame musu jiki ba.
Eh, kasu lalace.
Wanda kuma wannan shine abin da ya kamata iyaye su sani cewa tarbiyya akwai wacce ake kira ilajiya, abu ya ɓaci yanzu ana ƙoƙarin gyara ne.
Na'am.
Akwai kuma tarbiyya inma'iyya, wanda yaro yana da abu mai kyau ana nama ana ƙara abin ne.
Na'am.
To kaga wannan abubuwan da ake ƙarawa hali ne mai kyau yaro yake da shi, sai aka cewa to bari a ci gaba da ƙyara wannan halin, aƙali ne ko kuwa a'a imani ne ko aƙadi ne, yadda yaro zai tashi da tunani mai kyau da lissafi mai kyau da kuma tarbiyya mai kyau.
Na'am. Na'am.
To kaga sai mun haɗa da addu'a. Akwai wani littafi da na taɓa wallafa wani ɗan ƙarami haka, wanda iyaye suka yi ta cewa da Allah a ba su addu'o'in da za su dinga ‘ya'yansu. Na ce ai kawai ɗaga hannu zaki ce Allah ka sa ɗana ya zama nagari.
Na'am.
Ke ce nagari, kalmar nagari ta shigar da komai.
Komai da komai.
Amma suna buƙatar tafsili, sai na ɗan rubuta shi haka a ciki na kawo addu'o'i da ya kamata ƙarfe 3n dare uwa an ta tashi ta dinga wa ‘ya'yanta.
Ya salam.
Kamar yadda ka faɗa kuma yadda ya zo a cikin Alƙur'ani cewa annabawa da yake sun fi kowa sanin Allah, shi yasa suke roƙon Allah ya sa ‘ya'yansu zama nagartattu.
Na'am. Na'am.
To kaga bayan addu'a mai da na faɗa, sai kuma mu mu aiki da abin. Mu ma yaran su ga muna kwatantawa. Ba za ka ce yara kai ku tashi ku tafi masallaci ku yi sallah, kai kai kwanciyar ka ba. Ko ku tashi da asuba, kai kai baccin ka ba.
Mm.
Ko ku daina ƙarya, kai kana yi ba.
An ce a kira ba ya ce ka ce ba nan.
Eh, ka ce bana nan, kaga yaro ya koya cewa ka ce je ce baya nan kuma ya ga kana nan.
Eh. Na'am.
To kaga ka koya masa ƙarya.
Subhanallah.
Wani sulukin ai da wasu ɗabi'o'in marasa kyau da muke ga yara suna yi da shi, daga mu suke koya. To kaga kenan in muna so ‘ya'yanmu su zama nagartattu, sai mu ma mun zama masu nagartan.
In muna son 'ya'yanmu su koyi da abu, domin gani da yara suke yi da ji da suke yi da gani da suke yi ya fi musu tasiri fiye da abin da ake faɗa musu kawai. Su gani a aikace.
Na'am.
Don dama mai bambanci tsakanin mu'allim da murabbi.
Na'am.
Mu'allim ilimi yake koya, murabbi kuma wannan abin da aka koyan ya mai da shi cikin aiki. Shi mu'allim zai ce maka kai sallah, shi ko murabbi zai kama kai ku tafi masallaci.
Ina kai da ake sallah. Na'am.
Kaga mu'allim zai ce ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, shi ko murabbi zai zo ya gaya maka ga irin dukiyar da zaka fitar da zakkar kuma ga yadda zaka fitar, sai ya tsaya ga ka fitar.
Na'am.
Wannan zai ce kai tsarki, wannan kuma zai tsaya ga ka yi tsarkin yadda aka ce. Saboda haka kaga ashe kenan wato sai mun yi ƙoƙari mun ta ɗabbaƙawa, mun ta aikatawa, yaranmu suna gani, abin zai musu tasiri, sai kuma ka ga an samu natija mai kyau. Ana gaya wa Allah kuma ana aikatawa.
Na'am, na'am. To malam, daga cikin siffofi da akan samu a irin wannan lokacin, wannan yi bayani kaɗan malam, shine abin da ya shafi siffan ƙarya. Malam, yara a wannan marhalan sukan iya siffantuwa da siffan ƙarya, su iya baibaye rayuwarsu ko'ina. Komai za ga yaro ba dalili kawai ya je dinga tafka ƙarya a makaranta, ƙarya a gida, ƙarya. Malam, me yake kawo yara a wannan matakin su dinga yin ƙarya, kuma ya za a magance shi?
To ƙarya mun kasa ta biyu, akwai ƙarya ta ƙananan yara wanda za ga mafi yawa ta kuɓuta ce daga wani abu.
Na'am.
Tsoron duka ya makara, tsoron bai ji karatu ba, tsoron kaza, tsoron kaza, ka a gane kaza, me yasa kai kaza, to sai ƙaryar ya ga tana fitar da shi sai ta yi. Ita kuma ƙarya wanda ya fara tasawa, ƙarya iri-iri ce. Tunda yanzu ya fara kwalliya, ya fara wanka, ya fara fita yana gama da sa'o'insa, zai gamu da wasu sun sa kaya mai tsada, wasu sun shiga mota mai tsada, wasu sun sa agogo mai tsada, wasu sun sa gilas mai tsada, wasu riƙe waya mai tsada, wasu sun shiga mota mai tsada. Saboda haka daga nan sai ƙarya ta fara shigarsa. Kuma wataƙila zai ga ya ma fara son wata. To kaga kuma bai da hali ko bai da ƙarfi ko bai da halin da za a iya ganin wani abu tare da shi.
Na'am.
To wani daga nan ne yake shiga abokai a cikin yasa ake cewa 'yan ƙarya.
Eh.
Sai a ga ɗan wani mai arziki shi kuma ai ba zai shiga mota shi kaɗai ba, dole yana buƙatan calinsa guda uku ko biyu sai zama calin ɗan mai kuɗi su dinga danne masa baya kawai ana shiga mota a shiga aje a fafa.
Ƙwarai da gaske. Su danne mashi baya. Eh.
Tunda za a kashe kuɗi ai shi kaɗai ba zai je kashe kuɗin ba, yana buƙatar abokan da za a je a kashe kuɗin tare da su.
Ƙwarai. Na'am.
To sai ka ga yaro ya shiga irin wannan group wanda ɗaya shi yake samo kuɗin, su kuma 'yan aje a ci ne.
Je aro kaya ya sa.
Ya je a aro kaya a sa, a je a aro kaza. To kaga wannan wani nau'i ne na ƙarya. Akwai kuma nau'i na ƙarya shine yaro zai dinga son ya samu kuɗi a hannun mahaifansa, wanda zai dinga fito musu da hanyoyi daban-daban. Wani ya haɗa da makaranta, wani ya haɗa da rashin lafiya, wani ya haɗa da wata buƙata, don dai duk a bashi kuɗi.
Na'am.
To kaga wannan ita ma ƙarya tana shiga cikin irin wannan. Sannan kuma ƙarya takan shiga ma akan musamman lokaci. Idan mutum bai koya ɗansa time management ba, tanzimul waqt ba, to komai sai ya maka ƙarya.
Na'am.
Ina ka makara ya ƙarya, me yasa baka zo ba ya ƙarya. Saboda in ka samu yaro mahimmancin lokaci, kuma daga iyaye ake koyon sanin mahimmancin lokaci, kuma daga sallah ne. Tunda sallan nan biyar tana da lokaci. Idan mutum ya iya tsaye da salloli biyar akan lokaci, to zai koyi tanzimul waqt. Tanzimul waqt kuma shine zai sa ka wazza a lokacinka, ka san lokacin yin kaza, da lokacin yin kaza, da lokacin bacci, da lokacin tashi, da lokacin zuwa kasuwa, da lokacin makaranta, da lokacin nazari, da lokacin kaza. To ka gani wannan zai taimaka ya wa yara wajen abin da ya shafi ƙarya. Kuma daga cikin abin da yake kawo yara su yi ƙarya, ritsa su,
Turke shi.
yawa a tirke shi. Idan misali wani abu ya faru, yara suka yi wani abu aka rasa wanda yi, sai ka ce to abu ya faru amma ba na son kowa ya min ƙarya. Duk wanda ya san ba gaskiya zai faɗa ba ya shiru. Ni akwai hanyoyin da zan bi in bincike in gano da dalilai da hujjojin da zan tabbatar wanda laifin nan shi yayi, yadda ba zai iya ƙaryatawa ba. Amma ba na buƙatar ka ce min kai kai ko ba kai kai ba. Amma ku je ku yi nazari. Wanda yake ga shi yayi zai iya gaya min kafin gama bincike na, ya zo ya gaya min gaskiya. Kuma ko a kotu wanda ya faɗi gaskiya, ko a lahira, in dai mutum ba wuta ya shiga ya ce fa atarafu bi zambin fasuqal li ashabi sa'ir. In ka shiga wuta ka ce ka gano kuskuren ka, ba za a saurare ka ba.
Halat.
Amma mutum ya bayyana kuskuren sa yana samun sauƙi. To yaro wannan ya fi sa shi ya Buɗe ƙwaƙwalwarsa fiye da ka ce kai zo ka gaya mun, kai kai ko ba kai kai.
Na'am.
To yana ganin girman ka ko yana tsoron ka, dole sai bai san me za a yi masa ba, sai ƙirƙiri ƙarya.
Kai. Bai san me za a mishi ba. Eh.
To in ya ga ta amfane shi, ya ƙaryar nan ta masa amfani, to sai shigar da cin komai. Ya ƙi zuwa masallaci ya ce ya je, ya ƙi zuwa makaranta ya ce ya je, ya ƙi zuwa kasuwa ya ce ya je, ya ƙi yin kaza ya ce ya yi. Duk sai ya ga cewa wannan ƙarya tana masa amfani. So da haka sai ta gina ta akai duk abin da ka gaya masa ya maka ɗaya. To daga nan in ta zama masa hali, sai shigar da cikin komai. In ya fita waje ita zai yi, a gida ita zai yi, a kasuwa ita zai yi, sai a rayuwarsa sai ya ta yi.
Na'am.
Sai kuma lokacin da zai nemi ya janye ta saboda ta fara taɓa mutuncinsa, kuma lokacin ta zama jiki, kuma an san shi da ita.
Inna lillahi. Subhanallah.
So da wanda aka san shi da ƙarya ko ya dawo ya koma gaskiya, tuhumarsa ake.
Ai. Ƙwarai da gaske.
Shi yasa a cikin ɗabi'a mafi muni da musulunci ya yaƙi da ita shine ƙarya. Mutum ya saba ta zame masa jiki, yana da wahala ya iya cire ta lokaci guda.
Gashi ya zo ya faɗi gaskiyan ƙwarai da gaske.
Eh, to kaga yanzu misali wanda malamai kaza sun ce muttaham bil kazib ko kazib, baya gaskiya?
Ko da ma ka san magana amma sai ka dinga jin cewa anya ma. Subhanallah. Yana gaskiya.
Yana yi, amma tunda malamai sun riga sun ritsa shi a wancan gurin, sun same shi, to fa duk sai su ruguje ruwayarsa, ko da akwai ta gaskiya a ciki.
Ƙwarai. Eh.
Ai da ba an ce kai ƙarya, mutum ya ƙarya hadisi ɗaya ba ana nufin dukkan hadisan na ƙarya ba, amma wannan ƙaryar duk ta shafi abin da ya rawaito.
Hadisin ya rushe, eh. Inna lillahi. To duk abin da ya rubuto sai an bincika an tabbatar da inganci.
Ai ba maganan bincika ma, an ce maƙaryaci ina maganan ba kuma a sa a bincika wani abu nasa. To kaga wannan illa ƙarya kenan da ya ce iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an nar wa la yazalu rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa.
Na'am.
Sannan kuma a shajja a yara akan yin gaskiya da amfaninta, kuma a nuna musu illar ƙarya, kuma a nuna in mutum ya ƙarya a fushi da shi, a nuna masa laifi ne, ya nuna ba daidai ba ne, kuma kullum yin gaskiya ɗin yana da amfani. To wannan shine abin da zai taimaka wa yara. Kamar yadda ka faɗa, kada su dinga yin ƙarya iyaye, yara suna ji, ka kuma su buɗe wa yara ƙofar da sai sun yi ƙarya.
Na'am.
Don wani ma ya san yaran ƙarya suka yi, amma tunda sun faɗa masa abin da yake so sai ce ai na san ƙarya yake, kawai ƙyale shi ne.
Ai, ai, ai.
To ka buɗe yaro ƙofa.
Eh.
Gaya min gaskiya. Na gana na Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ko ki gaya min gaskiya ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya min abin da ya faru.
Salam.
Kin san yanzu ne sai ya gaya min.
Gaskiya ne.
Qala man an ba aka haza?
Wannan
Qala nabba'ani al-alimul khabir.
gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa.
Eh.
To kaga ashe kenan koya ma mutane gaskiya da koya ma yara gaskiya da kuma cusa musu aƙidar gaskiyar da kuma kawo musu ƙissoshi da labarai wanda masu gaskiya suka yi gaskiya tafi da su, da kuma irin yadda a al'ada ake ƙyamar ƙarya, a addini ake ƙyamar ƙarya, a ko'ina, a malanta, ita wani mugun sinadari ne a cikin harkar sarauta.
Da masu gaskiya. Na'am.
Kai kowa ma ka shiga an ce malami maƙaryaci, sarki maƙaryaci, ɗan siyasa maƙaryaci, ma'aikacin gwamnati duk sanda aka raɓa ƙarya a jikin mutum, ƙarya ta haɗu da sarauta ko ta haɗu da malanta ko ta haɗu da shugabanci ko ta haɗu da kuɗi, duk inda ƙarya ta shiga sai ta yi illa, ko ta haɗu da mace ko namiji ko dattijo a ce ai maƙaryaci ne.
Yake maƙaryaci kenan magana ya lalace. Na'am.
To duk wannan title, duk wani title ya riga ya zube.
Da ta hula shi ba da ba, eh, ya sauka. Na'am.
Kuma wannan ƙarya ita ce take sa yara ya zama yana ga cewa komai sai kaga ƙarya ya shiga cikin karatu ma, ya shiga cikin shiga, ya shiga cikin ɗabi'a, ya shiga har ya zama kalabis saubai zaurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa wato kamar mutum ya sa rigar ƙiran ƙarya, rigar duk shigar da ya ba irin wacce ya kamata ya bace.
Subhanallah. Gaskiya ne.
Daga nan sai a shiga neman title, shi ma wannan sai ya zo, sai na kai title kaza, sai na kai mukami kaza, sai na kai matsayi kaza, sai na mallaki abu kaza. To wannan abin da aka sa ƙarya a cikinsa, ko da bai zo ta hanyar da ya kamata ba, sai an nemo shi ko ta mummunar hanya ce.
Subhanallah. Subhanallah. Malam, daga cikin abubuwa da kuke bayani cewa ya mutum ya faɗi gaskiya ya ga cewa gaskiyan ta fitar da shi, wani lokacin ya ƙarya kuma sai a hukunta shi. To idan ya zamanto malam abin ya zamanto mutum zai yi laifin ya zo ya faɗi gaskiyan. So ga shi ya kamata a hukunta shi amma sai a ɗaga mishi ƙafa saboda a shajja'a shi, a encourage ɗin shi akan maganan gaskiya. To malam, idan yayi yawa ya za a yi a haɗa tsakanin ladabtar da shi da kuma nuna mishi gaskiya ta fidda shi a wurare? Za mu amsa bayan hutun rabin lokaci insha Allah. Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku. Za mu je hutun rabin lokaci mu dawo, ku kasance.